Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwana Sidarians Pioneers, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da ita. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasa. Abubuwan da suke damun mu, Allah ka yaye mana, Allah ka ɗauki. Amin ya hayyu ya qayyum. 'Yan uwana Sidarians Pioneers, a yau ina tafe da lecture na guda mai taken mahaƙurci mawadaci. Dukkanin abin da ya kasance maka yayi tsanani a rayuwa, kai haƙuri. Ko wani bawan Allah ya shiga jarabawa matuƙa. Kullum ina kallon wannan abin a idona. Wallahi ina gaya muku, sai da ya kai ga tabarma ce kawai a ɗakin matar shi. Ba gado, ba katifa, babu kushin, babu, babu, babu. Ya sun siyar in me suka ci? Abinci. A lokacin da ya siyar da dukkanin kayan ɗakin, kawai matan ta yi haƙuri da shi. Garin Kaduna ya yi mishi zafin zafi. Za ka ɗauka tamkar gidan biredi. Da ya ji abin ba tsayawa, sai ya zo ya samu wani abokinmu ne, amma kuma yana gaba da mu kaɗan. Abokin shi ne. Sai ya ce mai, "Wane, zan bar garin nan." Sai ya ce, "Yanzu ina za ka koma?" Sai ya ce, "Zan koma garinmu ne." Sai ya dariya ya kalle shi. Sai ya ce, "Ka yi haƙuri, kar ka tafi, ka ci gaba da yi. Allah yana tare da kai." Haka wannan bawan Allah zai raka shi a ƙafa, sai ya kai shi kan gaɓan unguwan da zai tafi, sannan ya ɗau 500 ya ba shi. Ya ce ya hau mota. Ba zai iya hawa mota a 500 ɗin nan ba, zai sa ta a aljihu ya taka sai wajen kusan 8, 9 ko 10 na dare zai kai gida. Saboda da safe a samu abin da za a ba 'ya'yan su ci ko a dama musu kamu. Yana nan yana yi, yana nan yana yi. Wata rana ya fita bai dawo ba. Matar shi sai ta shiga maƙota neman ya za a yi ta iya samu ko wankau ta yi saboda ta samu abin da za ta ba yaran. Sai ta fito ba ta samu ba. Sai wata mata ta fahimci halin da take ciki, sai ta ce, "Wance, na dafa abinci, bari in zuba miki ki tafi ma da su wane." Ta zuba mata a kwano da murfi ta cika ta shiga da shi. Tana shiga ya rufe ta da faɗa. Shi baya son wannan fita. Shi kaza da kaza. Ta ce, "Wane, ka bar ni in ji da ɗaya mana. Zan ji da rashin abincin da yake ɗakin nan ne, ko kuwa zan ji da kukan yunwan da yaran nan suke ji, ko kuwa zan ji da faɗanka ne, ga kuma zafin babu da muke fama da shi." Kawai sai ta fashe da kuka. Sai ce, "Ki yi haƙuri." Da ya fito yana ba wa abokinmu labari, sai ce, "Ka yi haƙuri kuma kada ka ƙara." A kwana a tashi da ya yi haƙurin, Ubangiji ta'ala ya mishi albarka. Ya wayi gari kasuwancin shi ya dawo. Ya wayi gari ya sayi gida. Ya wayi gari ya je Saudiyya. Ya wayi gari har ma ya ƙara aure. Mahaƙurci ne mawadaci. Wanda na je wajen shi yau da yamma, wallahi yana zuwa gurina in yi mishi aski. In na mishi aski na gama, ya ce min na gode, in raka shi ya taka a ƙafa ya tafi gida. Saboda bashin abinci ko awo da yake yi, na rantse da Allah baya iya bi ta layi, ta lunguna yake bi. Wata rana matar shi ta fita ta je ta samo dankali, ta rasu. Ta fita ta je ta samo dankali, Allah ya mata rahama. Aka ba ta dankali ta dafa. In ya ci dankalin, 'ya'yanta ba za su ƙoshi ba. Tana zaune dankalin na wuta. Ta kwashe dankalin sai ta ji tafiyan shi zai shigo ɗaki. Ya dawo. Wallahi kawai ta ja ƙofa ta kulle. Yana bakin ƙofa yana mata magana, don girman Allah ta buɗe. Ya ce, "Wallahi ba zan buɗe ba, saboda in ka shigo za ka ci dankalin nan kuma ba zai ishi su wane ba." Ya ce to ta bashi ko ƙwara ɗaya, tun safe bai ci komai ba har wajen magariba. Wallahi ya ce ta hundu ta miƙo mai dankalin. Ana nan ana dafawa, ana nan ana murginawa. Ya je koma gida, 'ya'yan shi sun tafi makaranta da safe ba su ci komai ba. Ya fita ya zo ya buga buga ya koma ya kai musu, ba su da shi. Ya koma gida ya tabbatar da cewa iyalan sun samu wani abu. Da ya je sai tarar da babu komai a gidan. Sai ya fito yana cikin tafiya. Kawai sai ga wani dattijo ya kasa doya. Sai ya tsuguna a gaban dattijon. Sai ya ce, "Baba, gurinka na zo." Sai ya ce, "Ina jin ka ɗana." Sai ya ce, "Baba, bani da kuɗi. Yarana sun tafi makaranta, ba su ci abinci ba. Gashi yanzu za su dawo. Bani da kuma abin da zan ba su.
Yanzu na zo ka ban doyan nan bashi baba kashi ɗaya. Na yi maka alƙawari cikin kwanakin nan zan kawo ma kuɗinka. Amma ina so ka yarda da Allah ne ka bani. Dattijon nan ya yarda da Allah, ya ɗauki kashin doya ɗaya ya bashi, ya sa mai a buhu. Ya fara tafiya mai nisa sai dattijon nan ya ce, "Malam," ya ce, "wallahi da na ji ya kira ni sai da gabana ya faɗi kamar kar ya ce ya fasa." Sai ce, "Zo kar ka damu." Ya dawo sai ya ciro 500 a aljihun shi sai ya bashi. Ya ce wannan 500 ɗin a ɗan sai gawayi, a ɗan sai jajjage, a yi musu ko da fate ne, kada a dafa shi haka direct. Kada a dafa shi haka direct. Ya ce, "Baba na gode." Ya ɗauki wannan doyan ya tafi gida, ya je aka dafa. Yara suka dawo suka ci. Yana nan yana dafawa, yana haƙuri, yana addu'a. Wata rana kawai yana zaune a falo an ɗan kawo mashi 'yar shinkafa fara da aka dafa yana ci da rana kawai dillalin mai biyan mai karɓan kuɗin haya ya faɗo mai ɗaki. "Kana raina wa mutane hankali. Mun ce ka biya mu." Duk haƙurin bawan Allah nan da na sani sai da ya shaƙe dillalin nan. Wato mutumin nan ya mishi wulaƙanci a game da gidan haya. Ni kaina ban san adadin shi ba. Amma da yake Allah, Allah ne. Ya shiga jarabawa ya fita. Ya kai ga wata rana in zai je wajen kunya, wallahi a aron riga yake yi. Ni na sani. Amma da yake Allah, Allah ne kuma ya yi haƙurin ya jure. Da yake Allah ya aƙilta cewa zai yi arziki, wallahi, wallahi ya siya layin rabi da yake zaune a ciki yanzu. Rabin layin ya siye shi tas wallahi. Da yake zuciyar shi ta taimakon mutane ne. Za ka iya zuwa ƙofar gidan shi yanzu ka tarar da mutum sama da 50 suna jiransu kuma wallahi in ya fito sai ya baka kuɗi. Balle ka ce mai yunwa kake ji, za ka ci abinci. Abin da ya faru da shi yake tunawa. Abin da ya faru da 'ya'yan shi yake tunawa. Yau da na je wajen shi haka na gani. Haka na gani. Ya siya mashin ya ba ma abokananmu waɗanda muka sani suna cikin yanayi. Sun ɗauka purchase ne sai ka fara ya ga ka riƙe sai ya ce na baka har ga Allah. Ya baka kuma bai daina ba. Rayuwa in dai za ka yi haƙuri, wallahi Allah zai baka mafita. Duk mutumin da ya haƙuri akwai wadata a ciki. Haƙuri yana da wahala matuƙarsa, yana da wahalan gaske amma ka yi saboda Allah yana jin kunyan wanda ya haƙuri domin sa. Wannan shimfiɗan da na yi mana, na yi shi ne saboda mu kalli rayuwa. Ba wani abu da kake tunani zai zo gare ka cikin sauƙi. Babu abin da za ka yi ka yi tunani za a yabe ka akan wannan abin. Babu wani abu da kake tunanin ana samun shi kamar yadda ake ɗiban ruwa a rijiya ko a gulbi. Ko can ne sai ka yi tafiya. A nan rijiya sai ka yi amfani da ruwan jikinka za ka ja ta rijiya. To duk abin da ka sani a rayuwa sai ka yi aiki a kan shi. Za ka samu tagomashi da biyan buƙata. Amma me ka fahimta game da rayuwa? Ita kanta rayuwan is a lesson. What did you learn in that lesson that taught you? Akwai abin da ba da kai zai faru ba, zai faru da waninka ne, ana baka ilimi ne saboda ka gyara. Shin haka muke tafiyar da rayuwar? Shin muna da haƙuri akan abin da muke jira ya same mana arziki? To cin ɗaya da muke kumburin ciki shi yake wahalar da mu. Na yi mana voice wata rana na ce mana da yunwa ake koran yunwa. Na yi mana voice wata rana nake cewa sai ka yi haƙuri ne ka koyi zama da matsala za ta barka saboda kaman gyambo ne ko ciwo. In ka raini ciwo a zuciyarka zai daɗe bai warke ba. Amma in ka nuna cewa da shi da babu shi uwarsa ɗaya ubansa ɗaya, za ka ga ciwon bai damun ka sannan bai hana ka aiki kaman gyambon da yake ƙafa ne. To waɗanda yake zama musu raino a zuciya za ka ga sun yi bandeji ba sa iya aiki. At the end of the day sai ka ga ya mai zama da su kaman abin da za su dinga amfani da shi wajen bara. Psychologically ka kalli mutane. Za ka samu babban abin da yake wahalar da mu ba matsala ba ne na addini, ba matsala ba ne na launin fata, ba matsala ba ne na gari. A'a, matsalan tana zuciyarmu ne saboda wannan dafin da yake ciki. Inda suke da different aƙida, suke da different addini, suke da different color of fata, za ka same su suna tafiya cikin natsuwa da walwala. Hakinka na haki a baka, abin da baka yi daidai ba baka yi daidai ba. Amma nan saboda son zuciya Muna ji muna gani wanda muke tare da shi yana cutar da mu, amma kuma muna nanike masa saboda muna son shi. Kuskure ƙato. Abinda za ka zo ka fara kallo yanzu, mu ɗauki Pi Network. Pi Network da ya zo duniya, gabaki ɗaya mutanen da suke mining Pi Network mutum nawa ne? Dariya aka dinga yi ana wani mining a waya, saboda an saba yin mining a kwamfuta. Sai aka kawo shi software wanda za a sa mutane ya kasance an samu wider adoption, kuma ya shiga lungu da saƙo, inclusivity ɗin da ake nema ya shiga ko'ina. A lokacin ba a yi tunanin wai za a fara wa wani tunanin canza shift of the economic process na duniya ba ma. Amma su waɗanda za su canza shift of the economic process ɗin na duniya sun san abin da suke yi kafin wasu su waye. In suka fito da shi suka nuna cewa za su canza akalan kuɗi a duniya, za a yaƙe su, sai suka mai da shi birin wasa. Sai ya kasance mutanen da muke tare da su suna yi mana dariya, sai ya kasance waɗanda muke tare da su suna ce mana 'yan Yahoo, sai ya kasance ana za a kai mu Dawanau. Tsawon shekara nawa? Shida, bakwai. Kuka daure, kuka cije, kuka yi haƙuri. To da ƙarfin Allah haƙurinku zai kasance muku wadata insha Allah. Yanzu abin da nake ta faɗa ma mutane a baya, nake cewa mu lura a lokacin da za a samu shift of the economic, zai kasance duk social media ɗin da ka shiga sai kaga ana magana akan Pi. Amma yanzu ba za ku gani ba. Tun wancan shekarar nake faɗa muku, na ce lokacin da ya zo gab, za ka ga mutane waɗanda ma baka expecting ba za ka ga suna tallan shi. Yanzu duk social media da ka shiga, in dai za ka yi scrolling ɗaya biyu, sai ka ga magana akan Pi. Gidajen jaridu suna yi da sauransu. Na ce amma ba za ku samu gwamnati ta sa baki ba, amma tana yin muku hannunka mai sanda. Na faɗa mana wannan magana. Na ce amma ta furta baki ta ce Pi ba za ta yi ba, saboda non-disclosure agreement da aka yi signing ma kowane institution and every government a duniya. Amma da suka tashi sai aka ce akwai wannan Pi ɗin zai hau kan ISO. Tuntuni ya kai shekara 3 da na faɗa wa mutane wannan magana. Akwai waɗanda suka yi boy suka fito suka ce wannan labari ne. Akwai waɗanda suka fito suka ce, suka yi boy suka ce bayan da za a ce za a yi backing Pi Network da wani gold ko asset kaza da kaza. Saboda traditional means of tunaninsu. Pi does not believe on back it with wani abu ko a mai liquid, a sa mai liquid kuɗi. A'a. Abin da yake buƙata intrinsic value, value ɗin da yake ciki wanda ku kuka yarda da shi. Shi sa aka aje ku a enclosed network. Enclosed me mainnet. Yanzu dan girman Allah, aka ɗauki mutane aka aje su a enclosed mainnet. Wane irin zage-zage ne ba har aka dinga bumburutun Pi ɗin muna gani duka har sai da aka shekara 3. Saboda a daraja shi ma a wannan lokacin muka dinga cewa a'a, muka yi ta neman yadda za a yi waɗanda ma suke siye shi da daraja mana. At least ya kai ko da naira dubu dubu, aka nuna a'a, kasuwa ce take tafiyar da kanta. Aka aje can gefen su Vietnam, su Indonesia, su China suna transaction on GCV, ko da ya kasance gwanjo ko kayan lambu me suke, suna transaction on GCV. A wannan lokacin ana buƙatan algorithm system of the blockchain ya recording wani abu mutane suke, saboda a can gefen an ce Pi is what and what pioneers make it. Pioneers are the one to decide the value of their token, not the core team. Sai aka ce to ku je ku tarbiyyantar da kanku a enclosed mainnet na shekara 3. Mutane suka tsaya tsayin daka sai da suka shekara 3 a Turai. Wasu gefen na Najeriya mun yi domin Allah. Aka zo aka yi creating GCV data aka aje. Suka ba da kayayyakinsu. Yanzu sai aka ce maka to ga Pi yana ta tafiya on GCV misali. Sai aka ce maka kuma ga shi a exchange. Kuma wanda yake exchange ɗin nan da yawan mutane suke ta so ya fito da farashin da yake exchange. Kuma mafi yawancin waɗanda suke faɗan waɗannan maganganun pioneers ne. Saboda kai baka ba da kayanka on GCV ba, kana so wanda ya ba da kayan shi shi yayi asara, ka mishi adalci? This is humanity. So abinda na ilimanta a game da tafiyan Pi Network, na rantse da Allah ban taɓa samun ilimin da na samu ba a haka. Na ƙara gogewa duk da psychology da na karanta. Na ƙara gogewa da ɗan adam saboda ya nuna min practically. Na ƙara gogewa. Na ƙara gogewa saboda greediness ɗin wasu daga cikinmu.
Na ƙara gogewa da gane wane ne suke amfani da fatar akuya a jikin kura. Na ƙara ganewa. To ‘yan uwa, yana da kyau mu ƙara bincike, mu kalli me abin nan ya zo ya yi a duniya. Duk abin da za ka ji ana faɗa maka ba zai kai abin da za ka binciko da kanka ba. Kuma wallahi in kana bincike, duk mentor da ya maka molanka, wallahi za ka gane shi. Da gudu za ka fahimce shi. Amma me ya kamata mu yi? Farkon abin da za mu yi, za mu fara kallon ina ne ake ɗaukan duniya a tafi da ita. Web 3. Web 3 ake ɗaukan duniya a tafi da ita. To ita Web 3 ɗin nan, how can you define it? Me kasan take nufi? Web 3 defined as a process whereby the internet would create value for itself. So in a short word or short form is defined as internet value or internet of value. Dalili, where each asset can be able to be what? Tokenized through the algorithm of a same project or blockchain that defines the stability of a coin. Sai ka je ka koma, sai ka ga me America ko me IMF ko me World Bank ko me sauran G20 na duniya suka yi. Sun saka abin da zai shiga lungu da saƙo saboda menene? A ci gaba da mulkan mutane on financially issue. So bayan na koma na natsu da na bincike sosai, sai na ga ai update ɗin ma yana da suna. Tunda na kalla na ga yadda duniya ta rikice a matsala na kuɗi, sai na ga ba abin da ya dace in yi ma voice ina take da shi illa rikicin kuɗi. To in ka ɗauki rikicin kuɗi da turanci shine zai baka financial crisis. Wannan financial crisis ɗin, ka koma ka natsu ka kalla duniya, ka kalla wani hali take ciki. Ka duba duniya ka ga wani hali take ciki. Ka je ƙasa guda ɗaya ka duba ta ka ga me take ciki akan harkan kuɗi. Financial crisis ne ya sa BRICS nation suke nema su fita, kuma fitansu da suka yi is late for them, kuma is a diversion of thinking. Amma wasu da yawa ba za su gane ba. Ina ga wanda ya san BRICS nation a space, wanda ya fara magana a BRICS nations, in dai ban zo na ɗaya ba, ba zan zo na biyu ba, ba zan zo na uku, in ban zo na biyu ba, ba zan zo na uku ba, kai zai yi wahala ma ban zo na ɗaya. Na yi bincike akan BRICS nation from bango to bango. Ƙarshe da na je kan deadline ɗin, sai na gane cewa to ita kanta America ma BRICS nation. So me suke ƙoƙarin yi? BRICS nation suna ƙoƙari su gudu ma dalar America saboda menene? Manipulating ɗinsu da aka yi, ake sa musu sanctions. Haka ne? Sai na faɗa mana nake cewa to alright. Ana gudu akan dalar America, so America tana kashe dalanta da kanta in a silent mood. Ba amma ba wanda ya sani. But in lokacin ya fito, a matsayin ku na ɗaliban ilimi za ku fahimci haka. Yau me ya faru? BRICS Nation suna kashe dalar America, ita ma tana kashe dalanta. Da na tashi sai na ce muku ma America ba tana kashe dalanta ba ne haka kawai, tana yin shi ne on a system basis. Sai na ce tana rage ma bashin da yake kanta kaifi. In dalanta yana rage kaifi, bashin da yake kanta akan me yake dala zai rage mene kaifi. Sai wani bawan Allah ya ce, "Malam Abubakar Sadiq, su waye suke bin America bashi?" Sai na ce wallahi ban sani ba. Amma na san ana bin America bashi. Sai ya ce ƙasashe ne. Sai na ce ba ƙasashe ba ne suke bin America bashi. Ai mafi yawancin bashi da ake cewa za ka ga America ba ta zuwa wani ƙasa ta ci bashi, tana cin bashin ta ne a under corporation ɗinta. Na ce yanzu Najeriya za ta iya zuwa ta je ta ci bashi a China, ta ma ci, ka gane? Amma ta fi cin bashi a under IMF ko World Bank, Najeriya. Sai na ce to yanzu bari in tambaye ka, ƙasashe ne kake tunani suna bin America bashi ko kuwa IMF? Sai ya ce IMF. Sai na ce to kuma IMF ɗin suwa suka ƙirƙire ta? Sai ya ce min America. Sai na ce World Bank suwa suka ƙirƙire ta? Sai ya ce min America. Sai na ce sannan America wani kuɗi take cin bashi a kai? Sai ya ce min dalar America. Sai na ce to kai ne kake da kuɗi a asusu ko kuma kake da iko da asusun da kake aje kuɗi, duk abin da ka ce a yi za a yi. Sai kake cewa kai bari ka shiga asusun nan ka ci ₦100, akwai wanda zai takura maka wajen mayarwa? Sai ya ce a'a. Sai na ce to haka America suke da IMF. Ko bashi za ka ci a duniya sai dai a baka akan dala. So America an bata bashi akan dala.
Mota nasu ne, kaya nasu. To wa yake bin America bashi? Wa yake bin America bashi? Ba wata ƙasa, sai dai ka ce World Bank da IMF. Amma menene ya sa bashin da ake bin America bai rage musu kaifi ba kamar yadda ya kamata kai ka ga bashin da Najeriya ta ci na dala ya rage ma nairan ta kaifi? Sai ya shiru. Sai na ce amma ka je ka yi bincike. So in za ka fahimci BRICS nations da ilimi, za ka fahimci abubuwa masu nagarta da yawa. BRICS nations sun ƙirƙiri chain ne, magudanan kuɗi, ba sun ƙirƙiri kuɗi ba ne. Saboda kuɗin da suka ƙirƙira da ka gan shi na takarda ne. Kuɗin takarda za a koma mawa ko kuɗin digital money currency? Sai ce kuɗin digital currency. Sai na ce ka yarda da haka? Ya ce eh. Sai na ce very good. To su kuma BRICS nations tunda suna so su creating kuɗi, ina kuɗin da suka yi creating? Sai ya ce babu. Sai na ce CBDC ne, Central Bank Digital Currency, under umarnin me? A World Bank na IMF. Saboda akwai e-yuan, e-yuan ba China ba ne? Eh. Sai nake ce mai to electronic yuan kenan. Akwai e-naira, ba Najeriya ba ne? Sai ya ce min eh. Sai na ce to akwai kuɗaɗen ƙasashe under stable currency da aka yi designing ɗin shi on fintech. To wannan fintech ɗin sai ya zama chain ne, magudanan tafiyar kuɗi. Shi yasa China da ta tashi sai ta yi wani revamp harka ta magudanan kuɗi wanda zai samu cross border payment. Duka in ka bi zaka ga yana kan SWIFT ne. Yanzu da aka tashi sai aka ɗora shi akan mene? Quantum computing technology na duniya, wanda zai hau kan quantum financial system, shine zai ɗaukan maka ISO. Sai na ce eh. Sai na ce to duka waɗannan ƙasashen ka je ka duba su waye suke da e-naira, sorry, CBDC. Ya ce ƙasashe suna da CBDC. Na ce to ka tambayi, ka je ka yi research ko kan AI ChatGPT, ka ce da Allah ya baka labarin ina America tana da CBDC. Zai ce maka har yanzu tana bincike ne, bata samu, tana neman ta samu sahihin gamsuwar CBDC. Amma kuma America ta yi signing Genius Act na stable coin, ta yi signing on regulation na kuɗi. So in kana bacci ka farka, bincike za a yi sai a shimfiɗar da abin. Yanzu ISO ɗin nan, wani marubuci ne ya ce, "Congratulations, this great person told the whole truth." Wannan mutumin ya tabbatar ma da duniya gaskiyar lamari abin da zai faru. ISO is a global messaging standard that defines how financial institution exchange information for transactions. Yanda define institution za su yi exchanging information for transaction. Sai aka ce payment, biya na kuɗi, sai aka ce security, tsaro, da remittance, sai aka ce kuma harkan shige da fice na remittance under mene? Harkan kuɗi. It replace outdated, ya fita da zai canza daga yanayin da ka sani na jiya zuwa sabon yanayi na yau. Under mene? Web 3. Sai aka ce fragmented system like the old Swift message, ya canzu daga yanayin da ka sani na jiya zuwa sabon yanayi with a unified data rich digital language. Sannan yana jin yaren mene? Digital. So sai ya kasance akwai wannan quantum computing technology ɗin, quantum financial system, quantum pi, you understand? An kuma samu still QSA ko ina ga quantum sidereal asset shine ya baka QFA. Sai wasu suka mai da shi sai zama wai sai suka ce Q ɗin yana ɗaukan Qatar ne. Sai na ce mun yadda, but amma me is defined on a Web3 basics, so zai hau mene? ISO. To wannan why ISO matters to XRP XLM investors. Me yasa ya zama matters ga XRP ga XLM investors? Sai ce the global financial system, including SWIFT, the US Federal Reserve, Fed, Fedwire, and many central banks, is migrating. Many aka ce maka. So ba a ware wanda ma bai zo ba zai bar shi a baya. So you must, yasa Nigerian banks suka gaya maka suna mene duk wani. So a cikin kashi 100, a ce kashi 89 sun yi integrating. Su waye BRICS nation ɗin? In ka ɗauki India, Brazil, Russia, China, South Africa. India for the past 2 months ma ta tabbatar da deadline ɗinta. In ka je Brazil, sun tabbatar da deadline ɗinsu on ICO. In ka tafi Brazil, aƙalla akwai 5% Na node ɗin da yake duniya under Pi Network yana Brazil. Aƙalla node ɗin da suke duniya da aka yi calculating shekaran jiya, aka tabbatar on research, wajen 2 million nodes suke mining on Pi Network blockchain. 2 point something million. Top 5 countries ɗin da suke da yawan node a duniya akwai Brazil, akwai Vietnam, akwai Indonesia, akwai America. Ko? Yes. Sai wace ƙasa ce ta biyar ɗinsu ma? So go and look about it. Natsuwa za ka yi ka duba, amma ka yi bincike. Duk abin da na faɗa maka ka ji shi, ka je ka yi bincike a kai ka tabbatar. Yanzu, with a target date for full implementation by November 23. November 23, November 22, 2025. This standardization is critical for any crypto asset aiming to integrate with traditional finance. Yana da kyau mutane su gane. Yanzu in ka tafi bankunanka, in wannan ranar ya yiwu, za ka ga cewa ga cryptocurrencies nan da za ka iya biya. Kamar mutane da suke faɗan cewa za a iya samu a fara transaction da Pi a wannan lokacin. Wasu suka ce a'a, za a integrating ne, wasu suka ce a'a, zai hau kai ne. Whatsoever dai, muna roƙon Allah ya nuna mana cikin sauƙi, kuma Allah ya sa haƙurinmu da muka yi zai samu wadata. Saboda mahaƙurci mawadaci, mahaƙurci mai mawadaci. So compliance is not optional, it is the entry barrier for servicing banks. Wanda dole ne su bi, saboda menene? Zamani ne ya taho da gurin. Zamani shi ya taho da gurin. So duk abin da za mu yi, yana da kyau mu dinga haƙuri. Dama don cewa Allah ya baka mentor da zai yi guiding ɗinka. Wallahi ko ba mai voice ba ne, wanda yake ce maka ka yi haƙuri kar ka siyar, ka yi haƙuri ka riƙe, ka yi haƙuri ka koyi zama da matsala. Wallahi masoyinka ne, wallahi. Amma za ka gane haka ne nan gaba kaɗan. So ‘yan uwa, in dai muna son mu ci moriya abin da muke yi, mu wadata, to haƙurin nan da muka yi, alfarman Annabi da Ƙur'ani ba zai faɗi a banza ba. Amma mu yi haƙuri. Akwai tagomashi a gaba mai gwaɓi, saboda akwai riba gaba. Wannan rubutun da na ɗauko karantawa yana da tsawo, amma insha Allahu na ƙara jin daidai, jikina ya min daɗi. Gobe ma zan ci gaba muku da Mahaƙurci Mawadaci kashi na biyu. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure, muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta mana. Allah ya mana rangwame, ya yafe mana kurakuran. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.